Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo, kashi na 44 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bayan mako guda ne aka sha shagalin suna wanda yaron ya ci suna Abban Amira, wato Muhammad Awwal, suna kiran shi da Sultan. Mutanen Kano da su aka yi wannan shagali domin kwansu da kwarkwata suka zo suna. Sai inna ne kawai ba su zo ba, sai sauran mazan, amma matan yayin mami da yanwansu duk sun zo. Haka ɓangaren sana su ma sun zo, sun cika gida gwanin ban sha'awa. Haka aka watse taro lafiya ba tare da wata matsala ba. Bayan suna da kwana 2 ne mutanen Kano suka koma gida. Ya rage sai su mami musamman ta ɗauki hutu a wajen aikinta, ta bar wa yaran shagonta suka ci gaba da gudanar da komai. Sai dai lokaci zuwa lokaci tana zuwa ta ga halin da ake ciki. Amira sai da ta kwana 40 da kusan sati 2 kafin ta koma gida, saboda sai da suka je Kano tare da mami suka yi sati guda kafin suka dawo. Sannan suka shirya ta sosai suka maida ta gidanta. A wannan rana Anas ji ya tamkar ango yake saboda kewarsu da ya sosai. Amira ta nuna mishi ita ma ta yi kewarsa sosai domin ta tabbatar mishi irin soyayya da take mishi. Haka suka ci gaba da rayuwa gwanin burgewa da sha'awa. Amira tana kula da Sultan sosai tare da baban shi, sannan tana zuwa makaranta dan suna ajin ƙarshe ne. Bangaren Bishira kuwa ita ma an sanya bikinta da abokin Anas mai suna Faisal. Zuwan da yake wajen Anas ya ganta ya ce yana so. Da yake abu na gida an san halin juna, ba bata lokaci suka daidaita kansu. Har iyaye suka shiga aka sanya magana aure nan da wata 3 masu zuwa. Uncle Kamal kuwa tun da ya rasa Amira bai sake ƙoƙarin kula wata mace ba. Dama shi ba mutum ba ne da ya damu da aure sosai, shi yasa har ya kai kusan shekara 39 ba mata. Hajja mama ta yi mita har ta gaji ta hakura, sai ta ci gaba da yi mashi addu'a ko kila bai da lafiya ne, kuma garau yake har lokacin da Allah bai nufa ba, kuma bai haɗu da irin matar da yake muradi ba. Ko da ya ce yana son Amira ya san ta yi mishi karama a shekarunsa, amma da yake ƙaramin jiki gare shi shekarun baya nuna, shi yasa bai ɗaga wa kansa hankali ba, dan ya san komai lokaci ne. To tun rasuwar baban Amira wani abu ke masa yawo a zuciyarsa wanda tun bai ɗauke shi da muhimmanci ba har ya zauna masa daram a zuciyarsa. Tsoro da fargaba shine kawai ya hana shi sakat, amma sai ya dage da addu'ar zaɓin alkhairi. A hankali ya ji fa zuciyarsa ta dage da tsabinsa, wanda tsoron da yake ji ya kau har yake jin wani ƙarfin gwiwa. Don haka yanke shawarar yin magana da Hajiya Mama akan maganar. Bayan sallar magariba ya same ta a falo tana kallo. Ya zauna ya gaishe ta, sannan ya ɗan yi shiru yana tunanin ta yadda zai fara magana. Hajji Mama ce ta kula da akwai magana a bakin shi. Cikin kula ta ce, Kamalu lafiya ko dai akwai wata matsala ne? Dama wata magana na zo miki da ita, ban sani ba ko za ta samu karbuwa. Faɗin ji, ina jin ka mana. Hajiya kin san dai aure nufi ne na Allah ko? Kamar yadda Allah ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara aure da bazawara kuma mai shekaru sosai. To kin ga Allah yana nufin cewa hakan abu ne mai kyau. Tunda ya sa hakan ta faru da fiyayyen halitta, to dama wallahi ni ina son auren maman Amira ne. Dan gaskiya tun bayan rasuwar baban Amira na kamu da tausayin maman. Daga bisani na fahimci na kamu da santa, shine nace bari na fara faɗa miki. Ki bani shawara akai. Duk da kafin na faɗa miki sai da na nemi zaɓin Allah akai, kuma alhamdulillah na samu natsuwa akan lamarin. Shi yasa har ma na samu ƙarfin gwiwa zuwa na faɗa miki. Ikon Allah, yanzu kai ka rasa wacce zaka aura sai wannan babban macen, duk da ita ma ba shekaru gare ta sosai ba, amma ya fi ka auri karamar yarinya, zaka fi more rayuwarka, sannan zaka fi juya ta yadda ya kamata. Hajiya Mama, Khadija mace ce mai hankali da nutsuwa, sannan ba wai ta yi girman da ya wuce misali ba ne. Dan na bincika dan uwanta Aminu da naje Kano kwanaki muka yi hira har yake sanar da ni shekarunta 42. An yi mata aure ne tana da shekara 18. Shekarun aurenta 24, Amira tana da shekara 23. Kin ga kenan da shekaru 3 tafi ni, babu nisa sosai. Haka ne, amma gaskiya zan fi so ka auri budurwa Kamal. Zan auri budurwa nan gaba tunda ina da burin yin mata biyu. Amma na Allah yanzu ki bar ni na aure ta in dai kin amince. To shawo kanta mai sauƙi ne, ina ganin ke ce zaki min jagora akan hakan. To shikenan tunda ka ce ka ji ka gani, ni dama da abin da kake so shi nake so. Tunda kai zaka zauna da ita, don haka Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Amin Hajiya ta, nagode sosai da kika fahimce ni.
Allah ya ƙara girma da shekaru masu albarka. Ki ga har jikoki na. Wane ni sai dai 'ya'yanka, ina ni ina ganin jikoki. Haka suka ci gaba da hira gwanin sha'awa tun daga lokacin Kamal ya soma tunanin ta inda zai shawo kan mami. Haka a zuwan farko ya je ya samu da ta inda ya sanar da ita. Dan ya ga suna shiri sosai da mami. Ita ma ta ji daɗin hakan duk da ta ce abu ne mai wuya mami ta yarda. Dan ita ta fi ganin dacewarta da tsoho. Aiko ya dage mata akan ta lallaba ta dan Allah har ta amince. A haka suka rabu, yana tafiya inda ta kira Malama Raliya ta sanar mata. Ita ma ta ji daɗi duk da cewarta ta so a ce abban sa Anas ne zai auri maman dan su kure momi. Haka suka tattauna, daga bisani suka tsaida washe gari za su samu mami da zancen. Kamar yadda suka tsara haka suka samu mami a shagonta da yamma. Bayan sun taɓa hira suka bujiro mata da maganar. Ba ƙaramin mamaki ta ba don bata yi zato ba. Na haka nan take ta ce bata amince ba. Suka dinga bata baki da shawara, ta ce ita san ba za ta iya auren Kamal ba. Ita da za su bar ta ma za ta iya karasa rayuwarta a haka ba tare da ta sake aure ba. Dole suka rabu da ita domin kuwa ta ki amincewa. Kamal ko da ya samu labarin rashin amincewarta, aiko ya je ya samu Kakus. Ita ma ta ji daɗi, ta ce za ta yi mishi ƙoƙari insha Allah ya bata lokaci. Haka ya tafi yana godiya. Ko da momi ta ji wannan labarin ba ƙaramin masifa ta ba, ta kira Kamal ta mishi ta tas, ta ce ita bata amince ba. Shi ma ya wanke ta tas tare da tuna mata ƙazamin taban da Nabil ya yi musu da irin zumuncin da ta yi wa Anas. Ya ce bata isa ta hana shi yin abin da yake so ba tunda Hajja mama ta riga ta amince. A haka suka rabu ran kowa a ɓace, musamman momi ta je har gida ta samu Hajja mama akan magana da nuna rashin amincewarta. Hajja mama ta ja mata layi akan kar ta sake sanya baki a lamari in dai ba addu'a za ta yi musu ba. Babu ruwanta a sha'anin Kamal in dai ba so take girman ta ya faɗi ba, to ta fita sabgarsa. Momi bata so haka ba, amma tunda ba ta da yanda za ta yi dole ya sa ta ja bakinta ta shiru. A ranta kuwa sai addu'a take akan kada Allah ya sa auren nan ya yiwu. Lokacin bikin Bishira ya karatu, haka sa Amira aka shiga shiri ba kama hannun yaro. Kusan ita ce kawar shawarar Bishira. Ga ta babbar kawa kuma matar yaya, don haka ta tsaya tsayin daka yanda komai zai tafi cikin armashi. Sultan ya yi wayo lokacin sai take barin sa hannun Kakus, in ya buƙaci abinci ne sai ta kira ta ta zo ta amshe shi. Bangaren momi kuwa ba ƙaramin shiri te ba, kamar wannan ne karanta na fara aurarwa. Sai gandoki take tana gayyatar mutane daga ko'ina. Ranar ɗaurin aure kuwa gidansu ya cika da tawaga, ciki har da tawagar mami, don sai innarta da matan yayyinta duk sun zo bikin. A ɓangaren Kakus su mami suka sauka, matan yayyin mami kuwa a ɓangaren Amira suka sauka. Amarya ta sha kyau don ba ƙaramin kwalliya aka yi mata ba, babu kayan akwati ko ɗaya da ta sanya sai wanda abbansu ya ɗinka mata shi ta sa. An yi hotuna ba adadi. Da yamma suka wuce dina da aka shirya, ba su suka dawo ba sai wajen ƙarfe 9:30 na dare. A lokacin kuma aka wuce da amarya gidanta da ke nan Malali. Suna kai ta suka baro ta don babu kwana. A ranar da ya ango ya angwance da amarya kamar yadda musulunci ya tsara. A washe gari ne Hajja mama da Kaku suka yi maganar akan Kamal. Ta ji daɗi sosai tunda musulunci bai haramta ba, kuma faruwa hakan zai ƙara musu ƙarfin zumunci. Da haka ta ce insha Allah suna komawa za ta sanar da bawa maganar, sai a ji ta ina za a bullo wa lamarin. Sa'adda sun ji daɗin yadda ta amsa maganar, don haka suka sanya addu'a da fatan alkhairi. Haka aka kare shagalin biki lafiya, na kusa da na nesa duk suka koma gidajensu. Sai na da gidan mami suka tare sai da suka yi sati guda har da kwana ɗaya kafin suka koma Kano. Gidan su Amira kowa ya watse sun da sai su, hankalin kowa ya kwanta, yanzu Lima ce kawai ke gaban momi, sai little mama da ta zama 'yar ɗakin momi. Sai na suna komawa Kano ta samu baba da zancen Kamal. Shi ma ya ji daɗi, amma ya ce yanzu ba shine yake da hurumin zabawa Khadija miji ba, tunda bazawara ce. Sai dai zai bata shawara akai, in ta yarda shi kenan sai a yi bikin. Tunda dama ba zai yiwu ta zauna haka ba babu aure, tunda da sauran kuruciyarta. Da wannan maganar baba ya kira manyan yaransa Aminu da Abubakar suka tattauna, su ma suna nuna amincewarsa akai, sun yaba da hankalin Kamal sosai. Sai dai sun bari su ji ta bakin mami, don haka baba ya ce Aminu ya kira ta su yi magana, duk yanda ta ce shikenan. Da yamma ya Aminu ya kira mami, bayan sun gaisa sai ya shigar mata da zancen Kamal. Mami ta yi mamaki sosai da magana har ta je wajen su. Ta yi tunanin Kamal ya hakura tunda ta ba da saƙon bata amince ba. Ashe yana riƙe da magana har yanzu.
Aiko nan take ta ce ita bata amince da ɗora mata aure da shi ba. Ta ɗora da cewa yaya gaskiya ba zan yi auren shi ba saboda ya taba cewa yana son Amira. To dan bai da kunya sai ya zo yanzu ya ce ni yake so, haba, ai ana barin halak ko dan kunya. Ya san sare ni ba sa'arsa ba ce, gwara ya je ya nemi daidai shi. Khadija, wannan ba magana ba ce, domin ko babu haramcin da ya ce zai hana auren ki da shi, sannan kuma ai ba auren Amira ya ba da kika haramta a gare shi. Kuma in kin duba Kamal mutum ne mai hankali da sanin ya kamata. Kuma ko da kina ganin kin girme mushi, ai baki haramta a gunsa ba, sannan ma shekaru 3 kika bashi, babu wata tazara. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haka ya fara. Ya auri Nana Khadija tana da shekara 40, shi kuma yana da shekara 25. Don haka ki zama mai tunani da kuma yin koyi da su. Ya ni fa auren ne ga baki ɗaya ba zan yi ba, insha Allah zan yi ƙoƙarin kare mutunci na har ƙarshen rayuwata a haka. Khadija, wannan ne kuma baki isa ba, domin kuwa da sauran kuruciyarki. Sannan kai ki ga baba yayi shiru akan zaman kike kaɗai a Kaduna. Ki sa a ranki dole zaki dawo gaban mutum da Amira ta yi aure. Don haka wajibi ne ki yi aure ko da kuwa ba Kamal ba ne. Ni dai gaskiya a bar zancen Kamal. To shikenan, Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi. Amin, alkhairin kenan ma. Ta ce a ranta, fuskarta a jagule. Ya Aminu ne ya murmushi kawai, da haka suka yi sallama. Da daddare Aminu ya sanar da baba yanda suka yi da mami. Baba ya ce a rabu da ita, kar a takura mata. Abu lamarin da an akwai rabon zama a tsakanin sai Allah ya daidaita lamarin. A haka suka bar maganar. Amira ko da ta ji labarin ita ma bata so ba, gani take Kamal bai kai tsarin da zai kula mami ba. Amma da yake ta san cewa a musulunci ba haramun ba ne, sai ta bar lamarin ga Allah tare da yin addu'a. Anas da sauran yan uwa sun ji daɗi idan suna ganin ba haramci a ciki. Momi ce da yake ja da auren, sai addu'a take yi akan kada Allah ya sa auren ya yiwu. Bayan kwana 2 kamar da shirya ya nufi wajen aikin mami da nufin su yi magana, amma ga baki ɗaya bai samu fuska ba. Tunda suka gaisa mami ta sa aka kawo mishi abun motsa baki, sai ta koma wajen aikinta. Haka ya karaci zaman sa ya tafi ransa duk a jagule. Duk wata hanya da zai bi don ya shawo kan mami ya ba, amma babu nasara. Don haka sai ya yanke shawarar ya hakura, watakila hakan shine mafi alkhairi. Ranar Monday Abba ya je asibiti domin duba BP ɗinsa, sai ya samu da Hindi, ita ce ta duba shi. Bayan sun gama ta tabbatar masa da jininsa daidai yake, sai suka shiga hira da tambayar zaman su da momi akan ta sauya ko kuwa. Ta ce ya ce ta sauya, sai dai yanzu ta ɗora damuwarta sosai akan batun Kamal. Hindi ce ta murmushi ta ce to in banda abinta, in Allah ya rubuta hakan ya za ta yi? Ai aure nufin Allah ne, kuma ba ita ce za ta zauna masa da ita ba. Sannan ma har yanzu mami bata amince ba, kaga kuwa sai ta kwantar da hankalinta. Sai ki faɗa mata ko kila za ta hakura, duk da bata isa ta yi wa Kamal dole ba. Amma kuwa Alhaji, ni fa ina da shawara, sai dai ban sani ba ko za ta amsa a gunka. Ina jin ki Hindu, faɗi na ji. Me zai hana kai ka nemi auren Khadija? Ina ganin za ta fi amincewa da kai fiye da Kamal. Sannan kuma kaga zumunci zai ƙara ƙarfi, kun zama ahali ɗaya kenan. Amma Hindu kin iya siya, wato ƙawarki kike so na yi wa kishiya. Sai dai gaskiya ni ban da sha'awar hakan, saboda bana son tashin hankali, kin san dai yanda ƙawarki take, ba ta da haƙuri. Akan Kamal ma ta data hankali, balle kuma a kaina. Wallahi ni fa ina ganin babu wani abu saboda Kausar ta yi laushi, kuma zaka ji daɗin zama da Khadija, amma ka je ka yi tunani akan hakan, idan alkhairi ne Allah ya tabbatar. To shikenan, zan duba na ga yiwuwar hakan, amma bana so mutunci na ya zube a idan Kamal, saboda kin san rayuwa. Kar ya ce Anas ya ƙwace mashi Amira, sannan ni ma na ƙwace masa uwar. Anya Kamal zai yi haka kuwa? Ai yana da hankali kuma ya san kaddara. To Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi, bari na tafi, da abin da na yanke zaki ji. A haka suka yi sallama, Abba ya tafi. Tun a hanya yake nazarin maganganun Hindu, ya hango wa kansa ya kwashi dami a kala, domin Khadija ba irin matan da mutum zai kau da kai ba ne. Yana da shawarar Hindu, sai yanzu yake gani me yasa tuntuni bai taba hango wa kanshi wannan alkhairin ba. Da wannan tunanin ya isa gida, ya shiga ɗakin sa, ya kira abokinsa Alhaji Adam ya sanar da shi komai. Hakan ya bashi shawara. Alhaji Adam ya bashi goyon baya, ya ce gwara ya ƙara aure, ko kila hakan zai sa Kausar ta ƙara nutsuwa. Sannan ma in ta kwafsa masa yana da inda za a share mishi hawaye. Abba ya ji daɗi sosai, suka tattauna magana, daga bisani kuma suka yi sallama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.